بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan hantsi na azumin watan Ramadan 8 da shi, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Anas ibn Malik, a wannan anguwa mai albarka, anguwan Makera, garinmu mai albarka, garin Rigasa, jihanmu mai ɗimbin albarka, jihar Kaduna, ƙasanmu abin alfaharinmu, ƙasar Najeriya. Allah muke roƙo ya ƙara zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. ‘Yan uwa masu albarka, muna karatu cikin suratu Saba, a inda jiya Alaramma ya tike a aya ta 42: fal yawma la yamliku ba'duhum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladhina zalamu dhuqu adhaban nari allati kuntum biha tukadhibun. Da sannu za mu tashi a aya ta 43 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى.
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna, kafirai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ta fama da su wajen da'awa, ya ta ƙaraya da su, ya ta godo da su, ya zo musu da alkhairi, su karɓi alkhairi abu ya gagara, ya zo musu da tsira, sun canza fahimta a kansa, wanda a da sunan shi al'amin. Dalilin amincinsa da gaskiyarsa da natsuwarsa da riƙon amanarsa da kamun kansa. Amma daga lokacin da ya ce ga da'awa daga Allah, ga wata hanya da za mu bi da ni da ku mu tsira, mu gudu tare, mu tsira tare, mu samu rahamar Allah, mu samu aljannan Allah, sai suka canza mai suna. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karatun ayoyinmu na alqur'ani gare su, alkutubul munazzala lahum, littattafan da aka saukar, sawa'un kafire ne zamanin Annabi Musa in ana karatun at-taura, ko zamanin Annabi Isa in ana musu karatun Injila, ko zamanin Annabi Dawud ana musu karatun Zabura, ko zamanin Annabi Ibrahim ana musu karatun Suhuf Ibrahim. To idan ana musu karatun ayoyin bayyinat wanda suke mabayyana masu ɗauke da sako a fili, wadihatun bilisani anbiya'ihim, wanda suke a fili, ayoyin na ɗauke da yare harshe irin na annabawansu irin nasu, qalu, sai su ce ma hadha illa rajulun, wannan mai karatun ayoyin nan, wannan mai ikirarin annabtakan nan, wannan mai ƙaryan manzancin nan ba wani ba ne face rajulun yuridu an yasuddakum, wani mutum ne manufarsa ya hana muku, ya kange ku, an ma kana ya'budu aba'ukum, daga ci gaba da bautan abin da iyayenku suke bauta mawa. Ma'ana sai su dinga ikirarin annabin ya zo ne ya raba su da tsarin rayuwar da suka gada daga wa iyayensu, ya zo ya raba su da tafarkin magabatansu iyayensu, su kuma game da abin da iyayensu ke kai ‘yan gani kashe ni ne, su suna nan so suke abin da iyayensu suka sai sun yi. Na'am, idan iyaye sun zo da abu mai kyau, sun rayu akan tsari mai kyau, sun mutu akan rayuwa mai tsafta, don 'ya'ya sun yi gado, ai ba laifi ba ne. To amma idan iyaye sun mutu akan kafirci, sun mutu akan bid'a, sun mutu akan zindiƙanci, sun mutu akan tsari mara tsafta, jama'a ya kamata 'ya'ya su ma su tafi a haka koko su canza? Su canza. Yanzu Annabi Ibrahim alaihi salam, baban sa ai bautan gumaka yake, ko ba haka ba ne? To amma da ɗan ya gane uban ba akan daidai yake ba, ai sun rabu ko? Da suka rabu kuma Allah ya ce ni ina son tsarin Annabi Ibrahim. Har ma aka ce ma manzon Allah ka bi tsarin annabuwa Ibrahim. Thumma auhayna ilaik an ittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيهم لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Kaga duk wannan yana nuna mana Annabi Ibrahim ya bar tafarkin mahaifinsa domin tafarkin mahaifinsa ba mai kyau ba ne. Kenan ɗa ba aibi ba ne in ya ci gaba da rayuwa a tsarin rayuwar wa iyayensa, idan har tsarin rayuwar mai kyau ne. Amma kuskure ne, aibi ne iyaye su mutu akan tsari mara kyau, kai ma ka ce kana nan akai. Wannan shine sokanci da dolanci. In kana neman sakare, wannan shine sakare. Iyayenka sun mutu a bata, kai ma ka yadda ka mutu akan me? Bata. Wannan ba daidai ba ne.
Saboda haka suke cewa wannan mutumi manufarsa ya raba ku, ya kange ku daga bautan abin da iyayenku ke bauta mawa, minal mala'ikati wa ghairihim, na bautan mala'iku da wasunsu. Wa qalu, suka ce ma hadha, wannan sako da ka zo da shi ba wani abu ba ne illa ifkum muftara, kirkirarriyar ƙarya ce, ƙarya ce ka kirkiro, ka kirkiro ta wanda ba ta da tushe ballantana mai makama. Muftaran ala Allah, kai ma Allah ƙarya. Kai Muhammad, ka sani ba za mu yadda da kai ba, domin maganganunka Allah kai makage, ƙarya kai wa Allah, ka zo da wani abu ka kirkiro shi ka ce Allah ne ya ce a zo da shi. Wannan haka tsarin kafirai yake a kowane zamani, a kowane lokaci. Farko dai su jingina ma annabawa ƙarya, su ce abin da suka zo da shi ba wahayi ne daga Allah ba. Wannan ya faru a suratu Ahqaf, ɗan uwa masu albarka kun sani. Ai manzon Allah an ce masa ƙarya yake, sai ya ce am yaqulu naftarah, sun ce wai ƙarya ka kirkiro. To ka ce musu qul in iftaraituhu, in hanna kirkiro ne ƙarya ne ma Allah, fala tamlikuna li min Allah shay'a. In Allah zai mun azaba ba za ku iya hanawa ba, ba ku isa ku hana ba. Wani wuri Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda manzon Allah zai kirkiro ƙarya ya ce mun ce alhali ba mu ce ba, Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun damƙe shi da hannun dama, thumma laqata'na minhu alwatin, mu tsinka masa jijiyar wuya ya mutu take. Kuma idan mun tsinka, in kiyama ta zo, fama minkum min ahadin anhu me, cikin ku ba wanda ya isa ya kare shi daga azabar mu. Kenan dai manzon Allah ba ƙarya ya kawo ba, wahayi ne aka saukan masa ya karɓo daga Allah. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sarka manzon Allah ba maƙaryaci ba ne, saƙon shi kuma ba ƙarya ba ne, bai kirkiro ƙarya ba ya ce Allah ya bashi. Duk abin da kaga ya kawo daga waye? Daga Allah ne. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce lil haqqi, game da alqur'ani, min hadhihi al umma, kafiran wannan zamanin, taba'an lil umam salifa, sun yi koyi da al'ummun da suka wuce. Idil kufur, domin shi kafirci, sawwa baina afkarihim, kafirci ya daidaita tsakanin tunaninsu, da kafiran zamanin Annabi Musa, da kafiran zamanin Annabi Isa, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Lut, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Ishaq, Annabi Ismail, Annabi Nuh, dukkanin kafiran zamaninsu da na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirci ya daidaita ra'ayinsu, sai su dinga yin magana iri ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa al-kufru millatun wahida, ita kafirci tafarki ne guda ɗaya. Sai ga abin da kafirin da ya faɗi shine abin da kafirin yau ma zai faɗi, ra'ayinsu iri ɗaya, tunaninsu iri ɗaya, ba su canza zance, maganarsu kullum iri ɗaya ce. Allah ya sauwaƙe. Lamma ja'ahum, sun faɗi game da Qur'ani da ya zo musu, suka ce in hadha illa sihrun mubin, suka ce wannan ba komai ba ne face sihiri ne mabayyani. Ma'ana wannan maganganu naka yana sihirce mutane. Me yasa suka kira Qur'ani sihiri? Suka ce domin yana rabe tsakanin iyaye da wa ƴaƴa. Zaka ga uba ya musulunta, ɗa bai musulunta ba, ko kuma ɗan ya musulunta, uban bai musulunta ba, ko kuma mata ta musulunta, mijin bai musulunta ba. Haka Qur'ani ya dinga yi a lokacin. Shi yasa suka kiran shi sihiri, wai yana ɗauke tunani, yana ɗauke hankali, yana raba tsakanin ƴan uwa da ƴan uwansu. Jama'a, Qur'ani sihiri ne? Qur'ani ba sihiri ba ne. Qur'ani shiriya ne, Qur'ani bayani ne, Qur'ani hanyar tsira ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan Aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Me siffan Qur'ani? Sai ce hudan linnas, shiriya gawa mutane. Sai ya ce wa bayyinatin min alhuda, yana ɗauke da bayanin shiriya, wal furqan, kuma shi ke raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Haka ya ƙara siffanta Qur'ani, ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce mene? Hudan lil muttaqin. Sai ce shiriya ce gawa masu tsoron Allah. Ashe Qur'ani ba sihiri ba ne, Qur'ani shiriya ne, Qur'ani tafarkin rayuwa ne, Qur'ani hanya ce madaidaiciya. Kai ayoyin Qur'ani gaba ɗaya waraka ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce mun saukar da ayoyin Qur'ani su zama waraka, waraka ga duk damuwa, wa rahmatun lil mu'minin, kuma rahama ce ga wane? Mu'mini. Saboda Qur'ani ba sihiri ba ne. Ciwo idan ana yin akaranta Qur'ani sai a warke, ko ba a warkewa? Da me ake fitar da jinnu? Ban ji ba. In mai jinnu jinnu ya taso, me ake karanta mata? Qur'ani. Qur'ani ake karanta. An samu mara lafiya a zamanin Sayyidina Umar. Umar yana zuwa sai ya karanta mai Fatiha. Yana karanta Fatiha so ɗaya kawai sai ya tashi ya warke. So ɗaya Fatiha kawai sai ya warke. Wani mutum ya mun waya kafin watan Ramadan, ya ce malam, a ɗakina da matata ana yawan ɗauke-ɗauke, kuma ko da an kulle ɗakin an sa kwaɗo, sai mun zo mun samu an ɗauki wani abu. Sai na ce jinnu ne. Malam, me za mu dinga yi a samu sauƙi? Na ce duk sanda za ta fita ko za ka fita, ku dinga karanta Fatiha a kowane kusurwa na ɗakinku, ko ku karanta a ruwa ku watsa, ko ka karanta da bakinka da iskan bakinka ka toba, sannan ku fita. Insha Allah za a daina satan. Abinda zai baka mamaki, ya kira ne a farkon watan Sha'aban, suna karanta Fatiha sai aka daina satan. Aka daina mene? An daina satan. Yau kwana uku da ya wuce sai ya kira ni, sai ya ce mu malam, wallahi tunda muka karanta Fatihan nan kullum, ya ce wallahi ba a ƙara ɗauke mana komai ba, har a fili muke ajewa ba a ɗauke komai malam, sai mu zo mu samu yadda muka aje haka yake, ba a ɗauka. Ya ce amma an fara azumi da kwana uku mun aje wani abu sai muka samu an ɗauke, kuma mun kulle ɗaki. Sai na ce to yanzu kuma matsalar ba ta jinnu ba ce, matsalar kuma yanzu ta kuce. Ce malam kamar yaya? Na ce yauwa, ai abin da ake karantawa Allah na karɓa ne idan zuciyar tana da tsoron Allah. Ka je ka bincike halinka da kai da matarka, ba wata ɗabi'a da kuke wanda Allah baya so. Ce in akwai ta to jinnun ma zai iya dawowa, domin sabo da kuke yi kuna ƙarfafa shi ne. In kuka yi sabo sai ya ƙara jin ƙarfi, sai ya zo ya ƙara yin sata. Saboda ka je ka zauna da matarka, in tana yin wani abu da ba daidai ba ta daina, kai ma in kana yin wani abu da ba daidai ba ku daina. Malam, ba wani abin da za ku ba mu mu ci gaba da karanta. Na ce kana nufin in baka abin da ya fi Fatiha? Kun gane karatun ai? Kana nufin in baka abin da ya fi Fatiha? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Fatiha ta fi kowace sura na Qur'ani. Shi yake ga ma Ubay ibn Ka'ab, ya ce an bani wata sura ba a saukar da irinta ba a cikin At-Taura, ba a saukar da irinta ba a cikin Injila, ba a saukar da irinta ba a cikin Zabura, a duk Qur'ani babu irinta. Ubayyu ya ce ya Rasulullahi, wace sura ce? Yace ita ce Fatiha, as-sab'ul mathani, bakwai da ake yawan maimaitawa. Kullum a sallan farilla sai an maimaita Fatiha sau 17. Asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, an samu nawa? Shida. La'asar raka'a huɗu, an samu nawa? 10. Magriba raka'a uku, an samu nawa? 13. Isha raka'a huɗu, an samu nawa? 17. Nace mishi in baka abin da yafi Fatiha? Ku gyara halinku, ku ci gaba da karanta Fatiha. Na tabbatar muku zai gudu dan bai santa. Ya tabbata hadisi ingantacce cikin Bukhari. Jama'a bar ku ji. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya, sai suka sauka a wani gari. A garin suka nemi a ba su masauki, aka hana su, aka ce ba a san su ba, baki ne. Shikenan suka sauka a wani gefe a garin.
Can sai aka ce maciji ko kunama ya sari sarkin garin, yana nan yana shure-shure zai mutu. Sai wani ya zo ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko cikinku akwai wani abu da za a karanta domin sarkinmu ya warke? Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je za mu karanta wani abu zai warke insha Allah. Sahabin ya ce me za a ba mu a matsayin jinga? Suka ce za a ba su akuya, za a ba su tinkiya ko akuya. Sahabin ya karanta Fatiha, yana karanta Fatiha sarkin ya miƙe bai jin ciwon, ya warke tsaf. Aka kawo akuya aka ba su, suka je suka yanka, suka feɗe, suka gasa, suka ci nama, suka guziri. Suna zuwa suka ba Annabi labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya sanar da ku cewa Fatiha tana ba da waraka? Sahabin ya ce ni dai na karanta ne kawai ya Rasulallah saboda girman da take da shi. Annabi ya ce kun yi daidai, Fatiha dama magani ce, kuna da ragowar naman ku bani nima in ci? Haka manzo Allah ya ce kuna da ragowa? Suka ce Rasulullah akwai. Ya ce bani nima in ci. Da wannan malamai suka ce da fikihu mai yawa, suka ce Fatiha magani ce. Suka ce abu na biyu, babu laifi in zaka ba da magani ka ce a baka wani abu, domin sahabbai sun ce a ba su wani abu, kuma an me inda abin da suka karɓa haramun ne, Annabi zai ce dan me za ku karanta magani sai kun ce a baku me kuɗi? Wannan yana sun yi daidai. Jama'a kun ji Fatiha ko? To ta wuce sanin ka, in baka santa baka santa daga yau. Ita ake ce ma Ummul Qur'an, ita ce Ummul Kitab, ita ce Fatihatul Kitab, ita ce suratul Ruqya, suran tofa ma mara lafiya yayi me ya warke. Ko ita aka dinga karanta ma mai junnu sai junnun ya tafi. Ita kadai ma damar zuciyar da ke karatun tana da tsoron Allah. Saboda ka'ida daga Allah, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ya ce ko ka karanta ba zan karɓa ba sai in zuciyanka akwai tsoron Allah. Shi yasa sai ga mutane na ta karatu na ta karatu ba a warke ba daga ciwo, ai tai ai tai. Shi ma mai karatun ya duba zuciyar shi, ba wani dan datti datti, ba dan wata matsala matsala. Ya faru zamanin Umar, ya karanta Fatiha an warke, Umar sai ya rasu. Ana nan ranar nan sai aka samu wani mara lafiya, sai wani mutum ya karanta Fatiha so 7, ciwon nan yana nan kaman ba a yi komai ba. Sai aka ce to kai gashi ka karanta so 7 ba a warke ba, Umar ko so ɗaya yake karanta a warke. Sai wani tsoho ya ce me yake ba ku mamaki? Al-Fatihatu hiya al-Fatiha, Fatihan da ya karanta ita Umar ke karantawa, walakin aina qalbu Umar? Sai dai kun manta ita zuciyar Umar sanda yake karantawa tana ina? A ina take? Tana makala da Allah. Shi ko mai karatun zuciyar shi tana wata kwana ne, shi yasa aka karanta aka karanta ba a me ba, ba warke ba. Jama'a kuna gane saƙon Allah muke roƙo ya samu dace. Saboda haka lallai su kafirai suna danganta sihiri zuwa ga Alƙur'ani, saboda suna ganin cewa daga an karanta Alƙur'ani sai a dinga juya tunanin mutane. Dama Ƙur'ani maganan Allah ne, in ba a juya tunaninka da maganan Allah ba, da maganan wa za a juya tunaninka? Ai maganan Allah ita take cike da hikima, take cike da basira, take cike da baiwa. Dole ko in aka karanta ta ta iya juya tunanin wa mutane. Ya tabbata lokacin da Sayyidina Umar yake cikin kafirci, ya fito daga gida zai tafi Darul Arqam ibn Abil Arqam don ya je ya afka ma musulmai. Umar na cikin tafiya sai suka haɗu da wani kafiri, sai ya ce masa ila aina ya Umar, ina za ka ya kai Umar? Sai ya ce zan je gidan Arqam in kashe Muhammadu da wayan da ke wurin duk a huta. Sai ya ce kafin ka je gidan Arqam fara da gida. Sai ce ban gane fara da gida ba. Ya ce ka koma ƙanwanka Fatimatu bintu Khattab ta riga ta musulunta ta bi shi, fara kakkaɓe ta kafin ka je ka kakkaɓe tushen. Sai ya juyo. Ita kuma Fatimatu bintu Khattab tana aure da Sa'idu ibn Amr ibn Zaid ibn Amr. Umar na zuwa gidan ƙofa na kulle, Umar ya bubbuga ƙofa da ƙarfi, mijin ya firgita, kanwar ta firgita. A cikin gidan kuma akwai Khabbab ibn al-Arat, shi kuma ya zo koya musu Qur'ani, shine malamin su. Sai suka sa malamin su ya ɓoye, ta sa mijinta a bayanta, sai ta buɗe ƙofar. Yana shigowa sai ya ce, wani gunguni na ji kuna yi, na ji kuna karanta wani abu, me kuke faɗi? Sai ta ce ba komai, ko ki gaya mun ko ki ga ba daidai ba. Ta san halin shi. Da ta yi jinkiri sai ya ɗauki takobi ya sare ta a kai. Sai ta dafa jinin, sai ta ciro hannunta, sai ta ce, kayi abun kunya, jarintakarka ya ƙare akan mace, ai jarumai akan maza suke ƙarewa, kai akan mace ka ƙare, kayi abun kunya. Sai gaban shi ya faɗi, damuwa ta same shi, ya sari ƴan uwarsa ta jini Fatimatu bintu Khattab. Sai ya aje takobi, sai ya ce, me kuke karanta? Sai ta ce, me za ka yi? Sai ce, so nake in karanta in gani, in gaskiya ne zan bi. To Umar yana daga cikin mutanen da suka iya karatun Larabci tun kafin ya musulunta. To abin da aka rubuta da Larabci Umar na iya karantawa. Sai ta miƙo mishi 'yan fallayen da ke hannunta wanda aka rubuta wasu ayoyin Qur'ani. Sai ya samu suratu Taha ne a ciki. Umar yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahman 'ala al-arshi istawa. Yana cikin karatun har ya je ayan fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Umar sai ya fashe da kuka, sai ya ce ma 'yar uwarsa, ina so in musulunta. Ta ce, yaya, da gaske? Daga karanta Qur'ani jama'a har an canza mai tunani, da gaske? Ce ƙwarai kuwa. Daga nan sai ta sa mijinta ya fito, sai ta sa Khabbab malamin su shi ma ya fito. Suka kama hannun juna da jikin juna suka rungume. Umar yana hawaye yana sharewa. Daga nan ta raka yayanta har gidan Darul Arqam Ibn Abil Arqam, ya je ya samu manzon Allah a can ya amshi kalmar mene? Shahada. Shi yasa tarihi ya tabbatar sanadiyan musuluntan Umar ƴar uwarsa ce Fatimatu bintu Khattab, domin ta riga shi mene? Musulunta. Shi yasa musulunci a tarihi mata sun taka rawar gani akan musulunci da kuma ci gabansa. Dubi rawar ganin da Khadija ta taka wajen musulunta da kuma taimakon manzon Allah da taimakon da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi rawan ganin da Fatimatu binti Khattab ta taka wajen musuluntan Sayyidina wa Umar. Ku duba yadda Qur'ani yake juya tunani yanzu yanzu. Dubi Umar da bushewan Umar. Kuma dama kafin Umar ya musulunta, Annabi ya kasance yana yin addu'a, yana cewa Allahumma izzal Islam bi ahadil umarain, ya Allah ka ɗaukaki addinin nan da ɗayan mutane biyu wanda kowanne sunansa ya fara da Umar. Umar ɗan Khattab da Amr ibn Hisham shine Abu Jahal. Annabi yana ta addu'a yana, ya Allah ka ɗaukaki musulunci da ɗayansu. Sai Allah ya nufi musulunci ya ɗaukaka da Umar ba da Abu Jahal. Shi Abu Jahal sai mutu a cikin kafirci. ‘Yan uwa masu albarka, kafirai suna siffanta Ƙur'ani da sihiri saboda Ƙur'ani yana canza tunani. Yanzu zai raba ka da kafirci zuwa mai musulunci, yanzu zai raba ka da bid'a zuwa ga sunna, yanzu zai raba ka da lalacewa zuwa ga nagarta. Allah muke roƙo ya samu dace. Qala Allah ta'ala:
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Kafiran nan da suke siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum mai son ya hana su bautan da iyayensu suka yi a baya, kuma suke siffanta Qur'ani da cewa ƙarya ce ƙirƙirarra, kuma suke siffanta Qur'ani da cewa sihiri ne. Wannan ababe da suka faɗi, Allah ya ce wa ma atainahum min kutubin, mu fa kafin alqur'ani ba mu ba su wani littafi ba, yadrusunaha, wanda suka karanta qabla alquran, kafin Qur'ani, balle su ce a cikin littafin da suka karanta ne Suka ji an ce musu Ƙur'ani ƙarya ne, ko suka ji an ce musu Ƙur'ani sihiri ne. Ba su da wani littafi kafin Ƙur'ani. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Sannan kafin zuwanka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu aika musu wani manzon ba, wani mai gargaɗi, balle su ce ai shi ya gaya musu cewa duk wani wanda zai zo nan gaba to ƙarya yake yi, ba gaskiya zai zo da shi ba. Kenan dai wannan maganganu nasu su ma ƙarya ne, tunda ba su karanta a littafi ba, wani bai gaya musu ba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa min aina kadzabuka, to ta ina suka samu daman ƙaryata ka ya Rasulullah? Fala yasihhu al-hukm, wannan hukunci da suka yanke akan ka da kuma hukuncin da suka yanke ma alqur'ani ba zai zama ingantacce ba, illa idha stunida likitabin samawi, sai in sun jingina shi zuwa ga wani littafi da aka taɓa saukarwa daga sama, aw rasulin min Allah ta'ala, ko kuma su dingina wannan magana zuwa ga wani manzo daga Ubangiji ta'ala. Wa idza lam yujad wahidun minhuma, in har babu wani manzo da ya ce musu kai maƙaryaci ne, in har babu wani littafi da suka karanta kafin Qur'ani ya ce musu duk wani littafi da zai zo nan gaba ƙarya ne, fa huwa hukmun, to kenan hukuncin da suka yanke maka, suka yanke ma Qur'ani, sadara an hawa, ya zo ne daga san rai, wa huwa batil, to ya zama ƙarya, bai zama mai ba gaskiya ba. Kenan abin da suka faɗi na cewa annabi kirkira ya zo da shi, Qur'ani sihiri ne, wannan duka ƙarya ne. Irin maganganun nan ne da wanda bai son ya bi gaskiya yakan kirkire su don ya ɓata abin da yake so ya ɓata. Yanzu misali, iyaye masu albarka, ya kamata a daidai wannan gaba mu gaya muku wani abu da ake ciki. Ku duba yadda ake ƙaryata manzanni, ake ƙaryata saƙon da me suka zo da shi. Haka ake ƙaryata malamai, ake jifansu da maganganu marasa tushe ballantana makama, musamman idan aka ga da'awarsu tana tasiri, in aka ga da'awarsu tana yin alfanu a cikin mutane, in aka ga suna da mabiya, in aka ga suna matuƙar shigar da saƙonni zuwa ga zukata, sai ga an samu wasu mutane a gefe suna ƙoƙarin nemo kalmomi na suka, suna jifansu me da shi, domin a kore mabiyansu, a kore masu sauraronsu, a kore da'awarsu, a jefa mata baƙin fenti don a daina bibiyarta. Me nake so in isar mana? Kwanan nan, in ba manta ba, ɗaya daga cikin malamai na sunna na ƙasan nan, kuma wanda Allah ya mabaiwa na dukkan ilmoma na addini da na zamani, aka ɗauki muƙami aka bashi a matsayin minista a Najeriya, shine Dakta kuma a Sheikh Malam Aliyu Isa Mai Fantami. Allah ya ƙara tsare mana shi. Duk wanda ya san Malam Aliyu Isa Pantami ya san amfaninsa tun kafin ya zama mai riƙe da muƙami a gwamnatance. Da'awarsa na tasiri, mabiyan suna da yawa. Allah ya yi mai baiwa. Daga cikin baiwan da ya masa, ba Najeriya ba, ƙasashen duniya ma sun tabbatar. Kai jama'a, abinda zai baka mamaki, America da kanta ta san baiwan Malam Aliyu Isa Pantami. Ita da ba musulma ba, sai da ta amfana da ilimin shi. Yau sai gashi Malam Aliyu Isa Pantami ya kai matsayin lecturer ƙasar Saudiya, yana karantarwa. Lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya kawo mukami ya bashi, zai dawo Najeriya ya aiki. Hukumar Saudiya suka ce gaskiyar magana ba su yadda ya ba kujeran shi na lecturing ba. Sai ya ce hakika ya fi son ƙasarsa da ko'ina, dole ya je ya ma ƙasarsa hidima, saboda ai haƙuri zai koma ya ma ƙasar shi hidima. Suka ce to ba su ba shi a matsayin ya resigning ba, sai dai za a ce an ɗan jingine appointment ɗinsa na aiki, amma dai duk da ya gama aikinsa a Najeriya, don Allah ya dawo, suna neman shi. Jama'a, ɗan ƙasa ɗan Najeriya, Larabawa na jin daɗin karantarwarsa. Yau Allah ya jefa ma Buhari tunani ya ɗauko shi zai ba shi muƙami don ya ma ƙasa aiki. Daga lokacin da Malam Aliyu Isa Pantami ya zo, aikin da ya yi sai ka laliba ministoci 10 ko 20 kafin ka samu wanda ya yi aikinsa. Sai ka haɗa su 10 ko 20 sannan za a samu sun yi aikinsa shi shi kaɗai. Ayyukan da ya suna da yawa. Hatta 'yan ta'adda sun yi bakin ciki da hawan kujeransa, domin ya tona musu asiri da yawa.
Ta hanyar sadarwa da amfani da layin waya da abin da ya yi. Jama'a, kwana-kwanan nan sai gashi duniyar kafirai da kan a Najeriyance da kudancin Najeriya ɓangaren arna da wasu daga cikin masu hannu a gefe ɗaya wanda ba mu san ko suwaye ba, sun taso Malam Aliyu Isa Pantami a gaba cewa ɗan ta'adda ne, yana goyon bayan ta'addanci, kuma ma in Buhari bai sauke shi ba akwai matsala. Duk mai bibiyan social media zai ga kullun suka, shi kuma kullun kare kansa yake. Hatta a tafsiri kullun sai ya kare kanshi, ya ce ya ji ma an ce kaza jiya, sai ya kare kanshi. Ya ji ma an ce kaza jiya, sai ya kare kanshi. Alhamdulillah, malumma a kujerun tafsiri a faɗin Najeriya su ma suna nan sun buɗe wuta wajen bashi mai kariya da nuna ma Buhari kada ya sake ya yadda da abin da ake faɗi. In ba haka ba, to ya sani Najeriya za ta dunkule, za a yi abin da ba taɓa yi ba. Domin yanzu abin da ake cewa shine lallai ya sauke shi. Me yasa? Saboda 'yan ta'adda su ci gaba da mai ta'addanci. Masu mara ma 'yan ta'adda baya suna kai musu makamai, suna amsan kuɗi, su kuma sun gane an daƙile mai hanyarsu. Ana ta kama informers wanda suke tona mai asiri. Duk ƙoƙarin Malam Aliyu Isa Pantami. A yanzu abin da ake buƙata a sauke shi, domin an gane in yana kujeran gobe ma zai ƙara fito da wani abin wanda ya gano zai taimaka. To zuwa yanzu abubuwa na ya fito da su suna da yawa, kuma Najeriya ta amfana. Jama'a, ko kun san ƙasashen duniya suna cewa ina ma su suke da Malam Aliyu Isa mai Pantami, irin abin da ya ma Najeriya wajen gano sharrora da tona ma 'yan ta'adda mai asiri da kama su cikin mai sauƙi ta hanyar waya, ta hanyar account na banki, ta hanyar NIN number da ake yi na wannan katin zama mai ɗan ƙasa. Ya tona ma mutane asiri da yawa, ya taimaki jami'an tsaro sun iya kama mutane da yawa wanda da ba a iya mai kama su. Malam Aliyu Isa Pantami da baiwarsa shi kaɗai ƙwallon ƙwal, ƙwallon ƙwal. Allahu akbar. Allah ya yi ajiya. Allah ya ƙaro mana irinsu da yawa. Allah ya ƙaro mana irinsu da yawa. ‘Yan uwa masu albarka, an taso shi gaba. Kun san dalili? Saboda malamin addini ne. Shikenan kaka ƙara kaka rage. Har daga cikin abin da suke cewa, sai su ɗauki hoton shi, sai su nuna wajen wandon shi, sai su ce wai ba ku gani ba, wandon shi ma ɗagagge ne. Ai ‘yan ta'adda kenan masu sa wando mai ɗagagge. Kun gane maganan kuwa? Eh, ce kalli wandon shi, irin wando ne na sunna, irin wando da manzo Allah ya sa. Oh, so suke ya je kujerar gwamnati sai ya daina sa kaya irin wanda addini mai ya ce, sai ya koma yana sa kaya irin na yin iska, ko ya sa kaya irin na waɗanda ba su san addini ba. Abin da zai baka mamaki, barin tambaye ku, ku kun taɓa ji a Najeriya an taɓa yin minista mai tafsirin Qur'ani? To tun da aka haifi Najeriya ba a yi ba. Haihuwar ta aka yi ko? Ba Ingila ba ne ta haife ta? To tun da ta haife ta ta yanke mata cibiya, ba taɓa yin minista mai tafsirin Qur'ani ba. A ce minista da azumin Ramadan yana kujera yana tafsirin Qur'ani yana fashin baki, an jima kuma ya sa riga a ɗauke shi a mota da convoy da security ya tafi office ɗin ministry ya yi aikin gwamnati, kuma ya dawo da yamma ya hau kujerar masallaci ya tafsirin Qur'ani. La ilaha illallah. Banda darussa da yake yi ana saki a duniya. Jama'a, kuma barkuji, kullum yana ɗakinsa, kullum sai ya yi nasiha, kullum sai ya saki nasiha a ɗakinsa ta musulunci, hadisi ɗaya, hadisi biyu. Kullum yana gidansa kafin ya fita sai ya zauna ya sa waya, ya sa nasiha, ya yaɗa ma duniya. Kullum sai ya yi, kullum sai ya kaji ya ce innal hamdalillah nahmaduhu, da ya gama sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sai ya karanta hadisin sai ya fassara, daga nan shikenan sai ya wuce. Kullum sai ya yi. Jama'a, abin da suke so shine muƙaman a dinga ba da su ga jahilai waɗanda ba su san addini ba, in sun je ba za su wakilci al'umma ba. Shi kuma ya san addini, ya kuma je kuma ya wakilci mai al'umma. Wallahi ko yanzu gasuwa ta tashi ɗan koli, wallahi Wallahi dan koli ya ci riba. Ko yanzu musulunci ya san yana da ɗa a kujerar Malam Aliyu Isa Pantami. Jama'a, banda 'ya'yan da ya ɗauka aiki, wa'anda ya ɗauka aiki daga zuwan shi minista, Allah ya yawa da su. A nan Kaduna ya ɗauka, a nan Kaduna sai da ya ɗauki matasa aiki, suna nan a ma'aikatar shi suna aiki. Ya taimaka ko bai taimaka ba? To ƙoƙarin da ake shine a raba shi da kujerarsa. Malam na buƙatar addu'a a wurin 'yan uwa musulmi. Iyaye mata, ku sa malam a cikin addu'a. Baka san aikin da yake ba sai radda baya kujeran. Ba ku san meye ma addini ba sai radda ya dawo gida. Ku sa shi addu'a, yana buƙatar addu'a sosai. Shi ma shugaban ƙasan ku sa shi addu'a, kada ya je ya tasirantu da abin da me ake gaya mai. Ku sa shi addu'a, domin kada maganar da ake masa ta ta shiga kunnensa har ta mai tasiri ya sauke shi. Ku sa shi addu'a. In kuma jarrabawa ce za a yi mana a sauke shi, Allah ka maye mana gurbi da wanda ya fi shi. Shikenan, mu abin da za mu ce kenan. Mu musulmi ne, mun yadda da wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mun yadda akwai kaddara mai kyau da mara kyau, mu mun sani. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, yadda ake sukan annabawa, ake jifan su da kalmomi munana, haka ake ma malaman addini a kowane zamani, a kowane lokaci, ba dan komai ba, saboda kawai sun tsaya ma gaskiya. Allah ta'ala ka ba su juriya. Na'am.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Ubangiji ta'ala ya ce wa kadzdzaba alladhina min qablihim, kafin kafiran Makka su ƙaryata da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran da suka zo kafin su sun riga ƙaryatawa. Qur'ani ya ba mu labari irin ƙaryatawan da al'ummun baya suka yi ma annabawansu. Ubangiji ta'ala yake cewa kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuh sun ƙaryata manzanni, ciki hadda manzansu annabi Nuh. Wani wuri ya ce kazzabat adun al-mursalin, adawa mutanen annabi Hud shi ma sun ƙaryata manzanni. Wani wuri ya ce kazzabat thamudul mursalin, su ma thamudawa mutanen annabi Salih su ma sun ƙaryata manzanni. Wani wuri ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin, mutanen annabi Lut su ma sun ƙaryata. Wani wuri ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen aika su ma sun ƙaryata manzanni. Kenan tabbas wa kazzaba alladhina min qablihim, wayanda suka zo kafin su su ma sun ƙaryata qabla qaumik, kafin naka mutanen ya Muhammad. Wama balagu mi ishara ma atainahum, kuma su mutanen naka ya manzon Allah ba su kai ba mi ishara, ba su kai irin ƙarfi da mallaka da dukiya ba ma atainahum, irin wanda muka ba wa'ancan na bayan. Ma'ana duk abinda kafiran Maka suka mallaka na dukiya da ƙarfi ba su kai kafiran Samudawa ba, ba su kai kafiran Adawa ba, ba su kai kafiran mutanen Annabi Lut ba, ba su kai kafiran ashabul aika ba. Wa'ancan sun fi wa'annan ƙarfi. Shine wa ma balagu mai ishara, ba su kai matakin ƙarfi da mallaka ba ma atainahum, irin abin da muka ba su. Ay ushri, ko ɗaya bisa goman su ba su kai ba na ƙarfi, 1 over 10 na ƙarfin su ma ba su kai ba. Wa qala al-Mawardi, ɗaya daga cikin malamai Imam al-Mawardi yake cewa al-ma'ishara huna huwa ushri al-ashir, shine ɗaya bisa goma. Wal ashir huwa ushrul ushr, ma'ana ɗaya bisa goma kenan. Fa yakunu juz'an min alf, sai ya zama wani yanki ne na dubu. Wa huwa al-azhar, wannan shine mafi bayyanan fassara game da mai ishara. Li'anna al-murad bihi, domin abin da ake nufi da kalman al-mubalaghatu fi taqlil, shine kaiwa matuƙa wajen karantawa. Ay laysa haula al-kufar, kafiran zamanin ka ya manzon Allah ba su da ushri ushri, ɗaya bisa goma na ɗaya bisa goman ma atainal kuffar qablahum, abin da muka ba kafiran da suka zo kafin su, min husnil quwwa, na kyakkyawan ƙarfi, wa tulil umr, Da tsawon shekaru, wa kathratil mal, da yawan mai dukiya. Kafiran da suna da yawan dukiya da ƙarfi da mallaka fiye da kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, fakadzabu rusuli, da suka ƙaryata manzannina, inji Allah, ilaihim, wanda suka je gare su, fa ahlaknahum, duk ƙarfin su mun halaka su, duk mallakar su mun halaka su, duk ikon su mun halaka su. Walam tanfa'uhum quwwatuhum, ƙarfin su bai amfane su ba, wa tulu a'marihim, tsawon shekarun su bai amfane su ba, wa kathratu amwalihim, yawan dukiyar su bai amfane su ba, shay'an, da komai, fi daf'il ihlaki anhum, wajen tunkuɗe musu halakarwa, hayna kadzabu rusulahum, lokacin da suka ƙaryata manzanninsu. Idan wayancan da suka fi ƙarfi da dukiya da mallaka, ƙarfinsu da dukiyarsu bata hana a azabtar da su ba, fa haula, to kafiran nan na zamanin manzon Allah, aula, su suka fi cancanta, bi an yahulla bihimul azab, azaba ta sako musu, litakdhibihim rasulihim, tunda su ma sun ƙaryata mene? Manzansu. Idan mai ƙarfi ya ƙaryata an halaka shi, to idan an zo halaka mara ƙarfi, don Allah halaka shi za ta zama mai wahalarwa ko ɗaya? Allah ya ce ba ku mallaki abin da suka mallaka ba, an halaka su. Ku wato kyamata gare su ta kasance, inkari alaihim, irin yadda na kyamace su, na kyamaci irin ƙaryatawarsu, bil uquba, ta hanyar uquba, wal ihlak, da kuma hallakarwa. Ai huwa waqi'un mawqi'ahu, lalle azabar da hallakarwan ta auku a wurinta, shine ba a hallakar ba face wanda ya cancanci ai me a hallaka shi, ba ai azaba ba sai ga wanda ya cancanci me ai masa azaba. Allah ta'ala baya zalunci. In yi azaba sai ka je ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Mu ba mu zalunce su ba, su suka zalunci mene? Kawun. Eh, ba zalunce ba. Allah ya ce ban zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Allah ta'ala baya yin azaba sai ga wanda ya cancanci azaba. Shi yasa malamai suke cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamakon da Allah ke badawa yana yin daidai ne da aikin mai aiki. In ka ga ya baka rahma, ya dace da aikinka ne. In ka ga ya ma azaba, Allah ya sauwake, ya dace da mene? Aikinka ne. Allah ta'ala ka tsare mu. Na'am.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Ubangiji ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul innama a'idhukum biwahida, kace musu ina muku wa'azi ne da abu ɗaya, abu ɗaya kawai nake muku wa'azi da shi, hiya an taqumu lillah, shine ku tsayu wajen bauta ma Allah, ay li ajlihi, ku tsaya ku riki abin bauta guda ɗaya shine Allah. Mathna, ithnain ithnain, biyu biyu daga cikin ku, kai da matarka, ko ɗa da uba, ko ɗan uwa da ɗan uwa, wa furada, ko ɗaiɗai, wahidan wahidan, kai kaɗai, wancan ma shi kaɗai, la akthar, ba mafi yawa ba, li'anna kathratan nas tubalbilu ra'ya, domin wani lokaci idan aka fara da yawan mutane sai tunani ya lalace. Da yawa zaka samu ko tafiya ce ta da'awa, in ka zo zaka fara sai kaga mutane sun taru, tashin farko ka ji tsoron abin da zai biyo baya. Amma a fara da mutum ɗaya, da mutum biyu, da mutum uku, to abin sai ya fi armashi. Da annabi ya zo da musulunci, mutum ɗaya ya fara musulunta, ita ce Khadija a cikin gida. Ana nan sai na biyu Abubakar Siddiq a cikin maza manya. Ana nan sai na uku yaro ƙarami Ali ibn Abi Talib. Ana nan sai na huɗu bawa ‘yantacce Zaid ibn Haritha. Ana nan sai na biyar bawan da ba ‘yanta ba, Bilal ibn Rabah. Haka aka dinga ɗaya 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 har aka ƙara yawa.
Li'anna kafaratan nasi tubalbilu ar-ra'ya wala ta'ti bi natija. Mafi yawa yawan mutane a farkon lamari bai zuwa da wani sakamako mai kyau. Mithlu ma ya'ti biha wahidun wa ithnan, irin yadda in ɗaya ne aka fara da shi ko mutum biyu aka fara da su, ya fi kawo sakamako mai kyau. Ana nan in suka fahimta, sai wancan ya je ya janyo abokin shi, wancan ma ta je ta janyo ƙawanta, wancan ma ya janyo abokin shi, wancan ta janyo ƙawarta, sai ga ana ta ƙaruwa kaɗan bayan mai kaɗan. Yace ina kiran ku zuwa ga abu ɗaya, ku tsaya ku bi Allah, thumma tatafakkaru, sannan ku tsaya ku yi tunani, fata'lamu, sai ku gano, ma bi sahibikum min jinna, ma'abocinku manzan da ya zo cikinku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayi da hauka. Nan Allah na so ya mai da martani ne, domin kafirai sun ce masa mahaukaci. Allah ta'ala ya ce bayi da hauka, ai ba za mu taɓa ba da manzanci a hannun wa mahaukaci ba. Allah ya ce nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika. Kai game da wannan annabtaka ba mahaukaci ba ne kai. Allah ya ce ku tsaya ku yi tunani, babu hauka tattare da shi. In huwa, shi ba wani ba ne, illa nadhirun lakum, mai gargaɗi ne gare ku, baina yadai azabin shadid. Wannan gargaɗi da yake muku yana muku ne gaba gare shi akwai azaba mai radadi. Ma'ana yana gaya muku lallai ku ji tsoron Allah kafin zuwan wata azaba mai radadi fil akhirah, alahira, in asaitumuhu, in kun saba ma wa'azinsa, kun saba ma saƙon da ya zo da shi, domin saba ma manzon Allah saba ma Allah ne, bin manzon Allah bin Allah ne. Allah ta'ala yana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ma manzo biyayya, waye ma biyayya? Allah ya ma biyayya. Saraka bin Allah bin manzon Allah ne, bin manzon Allah bin Allah ne. Sarkan an saba ma Allah an saba ma manzon Allah, an saba ma manzon Allah an saba ma wane? Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga saba masa, kuma ya tsare mu daga saba ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Ubangiji ta'ala ya ce qul ya Muhammad lahum, ya kai manzon Allah ka gaya makafiran nan da kake ma wa'azi suna kan garewa, ma sa'altukum min ajrin, ni dai a wannan wa'azi ban ce ku biya ni ba, ay alladhi sa'altukum iyyahu, wanda ni zan roke ku gare shi, alal inzari, bisa gargaɗin, wa tablighi, da isarwan, min ajrin, ni ban ce ku biya ni ba. Fi mithli qawlihi, wannan yayi daidai da faɗin sa, qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Wa qawlihi, da kuma inda ya ce la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Yace ni ban ce ku biya ni, ban ce in na muku wa'azi ku kawo kuɗi ku bani ba. To ai ni abin da ma nike roƙonku min ajrin, in ma kun ce na roƙe ku to ban roƙe ku ba, fa huwa lakum, to ai naku ne. In ma cewa ne ku ciyar da addini gaba, to ladan ba nawa ba ne, naku ne. Fa huwa lakum ay yarji'u naf'uhu ilaykum, amfanin zai koma ne gare ku. Li'anna ittikhadha as-sabil, domin kama hanya da za ku yi da nake roƙon ku ku kama hanyar gaskiya, yarji'u naf'uhu ilaihim, amfanin sa gare su zai koma. Wa kadhalika qurba rasulillah qurbahum, haka kuma ai makusanta na manzon Allah da Allah ya ce a taimake su a ba su ta bakin manzon Allah, to ai kuma ƴan uwanku ne, ƴan uwan manzon Allah ƴan uwanku ne. In ajriya, ni ladana na wa'azi, ma thawabi illa ala Allah, face yana wurin Allah ne, shine yake da abin da zai bani. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, shi game da komai mai shaida ne. Muttali'un, yana tsinkayen abin da kuke aikatawa, ni ma yana tsinkayen abin da nake gaya muku na wa'azi. Ya'lamu sidqi, ya san gaskiya na, kuma ya san kuna kan gaskiya ko ba ku kan me gaskiya. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Za mu tsaya aya ta 48, mu haɗa gobe insha Allah ta'ala. Sai dai kafin nan akwai wani sako da nake so in isar, kuma mu nema daga wurin ƴan uwa da suka halarto karatuttuka a yau. Shine akwai wani tallafi da muke so a yi ma wasu bayin Allah.
Domin sun cancanta a tallafa musu na yanayi da ya kamata a yi tallafin zuwa gare su. Da wannan muke son mu nemi 'yan uwa da su ba da gudunmuwoyinsu don a tallafa ma wayannan mutane, domin 'yan uwa ne kuma ana tare da su kuma suna cikin yanayi matuƙa. Saboda haka a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a nemi wannan taimakon a wurinku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kun saba kuna yi, kar ku gaji. In ka bayar Allah kai ma zai baka. In ka taimaka ma dan uwanka kai ma Allah zai taimake ka. In ka taimaki da'awa haka kuma Allah zai taimake ka. Allah ta'ala ka taimake mu.
Malam, mai wannan tambaya tana cewa wai su ne suka yi gidan kansu, sai yayarta ta yi alwashin cewa za ta yi azumi 5 duk ran da suka tare, sai Allah ya mata rasuwa. To za su rama mata azumin?
‘Yar uwa take cewa Allah ya azurta su da gidan kansu, sun yi fama da talauci da tsananin rayuwa, sai yayarta ta ce duk da Allah ya nuna musu shiga gidan kansu za ta yi azumi 5 don alwashin da ta yi wa Allah, sai kuma ta rasu ba ta samu ta yi ba. Za a rama? Eh, azumin alwashi yana daga cikin azumi na wajibi wanda alkawari aka yi wa Allah, saboda haka ramawa ake. Wannan ya tabbata a hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya masa tambaya, ya ce mamarsa ta yi alwashi za ta yi azumi 10 don wani dalili saboda Allah, ta rasu ba ta yi ba. Ya Rasulallahi, in mata? Sai manzo Allah ya ce masa, me kake tunani idan akanta akwai bashin kuɗi da mutane ke binta, zaka biya? Sai ya ce ƙwarai. Sai ya ce fadainullahi ahaqqu an yuqda, lallai bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Saboda lallai ya halatta a raba wannan azumi ayi. Allah ya saka mata alkhairi kuma ya mata gafara, ko kuma ku daure ku yi azumin domin ya zama kun cika mata alwashin da ta yi ma Allah. Dama babu masu cika alwashi sai masu imani. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Na'am.
Wannan take cewa matar ta sha azumin watan Ramadan bata gama ramawa ba har wani Ramadan din ya zo ya same ta, wai me matsayin azuminta?
Mace ce ta sha azumin watan Ramadan bata gama ramawa ba har wani Ramadanin ya zo. Jinkirin ramuwa kala biyu ne. Akwai jinkirin ramuwa wanda yake tattare da lalura, akwai kuma jinkirin ramuwa na ganganci. Idan na lalura ne babu komai a kanta, sai ta riƙe su, ta san kirgan, ta san kidayan. Idan ta yi wannan azumin ta kare, bayan sallah sai ta rama abin da ake binta, tunda lalura ne yasa ta yi jinkiri ba ta rama ba. In ko jinkirin ya haifu ne ta dalilin ganganci, al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, a cikin littafin sa Muwatta yana cewa za ta rama, amma kuma sai ta hada da ciyar da miskinai domin a yi mata wato gwale-gwale, a ɗan horar da ita, saboda ita ma ta yi ma addini ganganci, ita ma sai a koya mata darasi. Saboda in ya zamo da lalura babu komai, azumin kaɗai za a rama. In ko babu lalura sai a rama tare da mai ciyarwa don ya zama gobe ba za a kara ba. Allah ya samu dace.
Wannan tana cewa malam, matar da ba taɓa yin jini ba, in za ta yi idda ya za ta yi?
Idan na fahimci tambayarta, tana nufin yarinya budurwa, ita bata fara haila ba yanzu sai haila ya zo mata. Wanda ta fara sabon haila, ai ita ba za ta ɗauki hukuncin kowa ba, ita sabuwa ce. Abin da za ta fara yi shine za ta jira ne ta ga ina jininta ya mai ya tsaya. In ya tsaya a kwana 2, la'alla Allah ya nuna mata ita mai kwana 2 ce. In ya tsaya a kwana 3, la'alla Allah ya nuna mata ita mai kwana 3 ce. In ya tsaya a kwana 7, la'alla Allah ya nuna mata ita mai kwana 7 ce. Babu da mata ɗauki lissafin wata ta ɗora makanta. A'a, za ta yi amfani da ita sabuwa ce, sai inda ta yi mai ta tsaya. Radda ya tsaya sai ta yi wanka, ta shiga sahun masu ibada. In lokacin Ramadana ne, ta shiga sahun masu mai azumi. Shikenan, da wannan za ta ringa lissafi har sai kuma in ya canza, wannan kuma wani abu ne daban. Sannan kuma a lokacin da jini ya zo sai ta nemi masana wanda suka rigaye ta, ya ake yi, a nemi auduga, a nemi abin tarewa domin kada ya dinga ɓata jiki. Allah muke roƙo ya samu dace.
Wannan tana cewa sallar tarawihi ita ma dole ne sai an yi mata du'a wal istifta?
Du'aul istifta ana yin ta ne a farilla da kuma nafila. Duka salloli ana musu du'aul istifta. Wata aba ce mustahabbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar, tana da ruwayoyi mabambanta. Ko dai subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, ko kuma allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, allahumma ighsilni min khataayaya bil-thalji wal ma'i wal barad. Ko kuma wajjahtu wajhiya alladhi fatara samawati wal arda hanifa wama ana min al-mushrikin, inna salati wa nusuki, da dai sauran ababe. Wannan suna nan a ciki, addu'a ce doguwa. Sai dai malamai sun ce wannan tana da tsawo, an fi son yin ta a sallan nafila kuma da daddare. Sauran ko gajejjeru ne, an fi yin su a sallan mene? Farilla. Wallahu a'lam.
Wannan tana cewa dan Allah malam, a dan jawo hankalin yan wasu daga cikin yan uwa mata wanda suke sa wani irin hijabi, kaman in suka sa shi ya zama kaman sun sa doguwar riga, kuma da haka suke fita da shi cikin gari.
To kullun hijabi, hikimar samar da shi a shari'ar musulunci, a saurara, shine mace ta killace jikinta, ta nuna ma mutane ita mai kamala ce, ita mace ce mai kamun kai, ita mace ce mai kunya kuma mai kawaici. Shi yasa alhijabu iffa, alhijabu tahara, alhijabu taqwa, alhijabu imanun. Imani ne hijabi, tsoron Allah ne hijabi, kamun kai ne hijabi, kunya ne hijabi. Me yasa aka ce a sa hijabi? Qur'ani ya gaya mana, yake cewa zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. In kika sa shi zai sa a gane kina da imani da mutunci da kunya da kamun kai. Wani lalatacce ba zai nufe ki da cutarwa akan hanya ba. Ya hijabi ya kamata ya kasance? Yana da sharuɗa guda 8 kusa kusa, wasu malamai ma sun ce guda 10. Sharaɗin shi na farko a gurguje, dole ya zama wasa ghairu dayyiq, ya zama mai yalwa ba kuntatacce ba. Shi ko wancan dogon hijabin da ake sa mai kama da hijabi bai da yalwa, kaga tun a nan sun raba jiha. Abu na biyu, dole ya zama kathifan, mai kauri, ghairu shifaf, kar ya zama transparent, wanda yake mai shara-shara, wanda ana iya ganin ciki. Shi ko wancan zaka same shi lokacin ta shiga rana ana ma iya ganin cikin jikinta. Sannan dole ya zama fadfadan, kuma ya zama wato yana da tsawo, tawilan alladhi yasturu jami'a badaniha, yana lulluɓe dukkanin mai jikinta, ba ya je ya zama tsakiyar jiki ko daidai ƙirji ko daidai ƙwauri ba, so ake je har ƙasa ya kulle dukkanin jikinta. Sannan kar ya zama mulawwanan muzakharafan, kar ya zama mai launi wanda ke ɗaukar hankali, mai kwaliya, kar ya zama muzakharaf, mai kwaliya irin wanda za a dinga kallanta saboda kwaliyan, wannan kuskure ne. Sadaka uwa mai albarka, a taƙaice wannan muhimman sharuɗa ne na hijabi. Yana da faɗi, yana da tsawo, yana da kauri, kar ya zama ana ganin ciki, kar ya zama mai launin ɗaukar hankali, kar ya zama mai ado na ɗaukar mai hankali. Wannan in kika kiyaye wannan, insha Allah kin kiyaye hijabi irin na musulunci. Iyaye mata da ƴan uwa mata masu sa irin wannan hijabai wanda ba irin wanda ya kamata ba, a daure a kiyaye, a duba. Kun yi ƙoƙari gaskiya, wallahi kun fi wanda ba sa sawa, kun fi mai sa gele. Muna muku jinjina ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi ruka fara a haka. Amma dai ai ƙoƙari a sa cikakken, domin wanda ta sa wannan ai tafi mai sa gele, ko bata fi ta ba? Tafi mai yawo ma ba ma gelen, tana yawo tsirara, tsokan jikinta a buɗe. Kaga ya kamata mu yi musu jinjina, ƴan uwanmu ne, mu yi musu fatan alkhairi, mu yi musu addu'a, Allah ya sa daga nan kuma su wuce su sa wanda yake cikakke. Allah ta'ala ya dawo mu da mu da su akan shiriya, Allah ya sa su ji wa'azin su gyara, Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.